Daga yanzu ka daina ce mana kai ɗan AES ne in dai ba ka da wannan fasfot ɗin da muka ga wato Darme Abdulrahman Tchiani ya je yana yi, ka san da wannan. Duk wanda yake cewa shi ɗan AES ne yanzu ba shi da wannan fasfot ɗin, to shi ba ɗan AES ba ne. Yanzu yanzu muka samu shugaban Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi rijistar sabon fasfot na zamani, wato AES. Lamarin da ya ƙaddamar da wato tsarin fasfot na biometric na ƙungiyar a hukumance kenan. An bayyana cewa sabon fasfot zai zo da sabbin wato fasahohin tsaro da tantance bayanai domin sauƙaƙa zirga-zirga da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen AES ɗin. Hukumomi sun ce wannan mataki na ɗaya daga cikin ƙorafin inganta tsarin takardun tafiye-tafiye da kuma ƙarfafa haɗin kan wato ƙasashen ƙungiyar. To lallai kun ji irin abubuwan da suke faruwa kenan. Dai ka je yanzu ka yi wannan tantancewa ta biometric ce, saboda akwai abubuwa da yawa a jikin wannan tantancewa da za a yi, shine za a gaskatar da kai akan cewa kai ɗan AES ne. Misali, kana zaune ne a wannan ƙungiyar, misali wanda take kare rajin wato shugabannin nan guda uku, wato Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. To da fatan dai jama'a za a ba da haɗin kai, ba wai kuma a zo social media ana surutai ana surutai akan ko Tchiani ko Ibrahim Traore ko kuma Assimi Goita ba, bacin ba a da wannan kati na wato biometric wanda za a yi shi na kowa da kowa.